الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce wa laƙad haƙiƙa arsalna Nuhan, mun aika annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga mutanen shi, shine farkon annabawa. An aihe shi wato bayan annabi Adam, wato bi 1845 sana, da shekara 1845, kuma ya zama annabi bayan shekara 40. Wa makusa fi ƙaumihi, ya zamna a cikin mutanen shi alfa sanatin, ya yi shekara 1000 illa kamsina a shekara dubun wannan shekara 50 ce babu. Kenan shekara 950 ya yi yana wa mutanen shi gargaɗi shi annabi. Fa aka zama tufana, sai aka zo aka musu tufana bayan hallakarsu ya shekara 60 kenan. To shine aka ce an aika annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi yana ɗan shekara 40. Falabisa he zamna fihim a cikinsu alfa sanatin, shekara 1000 illa kamsina ama, shekara 50 ce kawai babu a shekara 1000. Eh, to kayi famala yana ta gargaɗi. Eh, aka ce wato shi wannan annabi Nuhu tilkan muddati, wannan ƙididdiga wannan shekarun duka da aka yi kullum dukansu sun kasance shiddata ala Nuhu, duka tsanani ne ga annabi Nuhu. Duk wannan shekarar da ya shekara 950 yana kiransu, to cutar da shi suka yi ta yi, suka yi ta wato nihin su kashe shi. In suka bubbuge shi ya yi doguwar suma, in suka kai shi bayan gari suka yadda da rana ta fito ta buge shi ya tashi. To haka ya yi wannan tsawon shekara 950 kin wannan. To amma lokacin da aka yi tufana aka halakar da wannan mutane, to iya wannan shekara 60 ta bayan tufana da ya a ciki ne ya ɗan zamana a cikin rayuwa mai sauƙi. Amma duka waɗancan sauran shekaru ya yi su ne a cikin tsanani. Eh, to shine Allah ya ce fa akaza hum tufanu, he wannan ruwa na tufanu shekara wannan da aka yi shikenan suka hallaka, wa hum suqin zalimuna, suna azzalimai.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce fa an jainahu, he muka tseratar da annabi Nuhu wa ashabas safinati, da waɗanda suka kasance tare da shi a cikin wannan jirgin ruwa. Waja'alnaha, wannan tseratarwar da muka musu sai muka sanya ta ta zama ayatan, aya abin lura lil alamin ga talikai. Kenan liman ba'dahum, ga waɗanda suke bayan su, minan nasi, daga mutane, in asaw rusulahum, idan suka sabawa ma'aikansu. Wa asha nuhin, annabi Nuhu dai ya rayu dai ba da tufana, ba ruwan tufana 60 sanatan, shekara 60, au aka sara, ko kuma mafi yawa ma daga 60 kin. Wato hatta kasaran lazina rakabu ma'ahu, hatta yawan waɗanda suka hau wannan jirgin ruwan tare da shi, aka ce annahum samanuna Mutum 80 ne, au 40 rajulan, aka ce mutum 80 kenan, mace 40, namiji 40. To wannan mutanen da suka hau jirgin ruwa tare da annabi Nuhu su 80 kinan gabaki ɗayansu aka ce sun zama bakararai bayan tufana kenan. Wannan mutane a cikinsu babu wanda ya samu haihuwa, kawai he mutane guda uku daga 'ya'yan shi annabi Nuhu su kaɗai ne suka samu haihuwa, amma wannan sauran duka ba wanda ya haihu. Kenan duk wasu zuriya da aka samu bayan tufana zuwa yau daga wannan 'ya'yan ne guda uku na annabi Nuhu. Shi yasa malaman tarihi suke cewa Adamu na biyu, Adamu na biyu suke cewa annabi Nuhu. Eh, shine Adam na biyu. To haka Allah subhanahu wata'ala kenan yake ba mu labari akan shi wannan bayani na annabi Nuhu. Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Mu je ta gaba.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce wa zakurka, tuna annabi Muhammadu, Ibrahima, labarin annabi Ibrahim, iz qala liqaumihi, lokacin da ya faɗa ga mutanen shi, ya ce musu ibudullaha, ku bautawa Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Zalikum, wannan hanyar da nake ɗora ku nake kwatanta muku ta kaɗaita Allah, kuɗubin tauhidi kenan Annabi Ibrahim. Yace khairul lakum, alkhairi ne a gare ku daga abin da kuke kai na daga bautar gumaka. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun yi sani, to wannan ma alkhairi ne, dan haka ku riƙe wannan hanya da nake ɗora ku.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم ولا يملكون لكم رزقا وابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
A inna ma ta'buduna, lallai fa abin da kuke bautawa min dunillahi, koma da bayan Allah, ba Allah ba kenan, ausanan gumaka, wa takhluquna ifkan, kuma kuna faɗar ƙarya. A lalle innal ladzina ta'buduna, wannan abubuwa da kuke bauta, min dunillahi, koma da bayan Allah ba Allah ba, to la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaka ba a gare ku arziki. Kenan ba su da iko su arzuta ku in kun bauta musu. Dan haka fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. Wa abuduhu, ku bauta Allah shi kadai, washkuru lahu, ku yi godiya ga Allah. Dan mi ilaihi, gare shi ne, turja'una, za ku koma kenan daga nan duniya ku je lahira. Allahu kenan tabaraka wa ta'ala. Faman arada shay'an minhuma, duk wanda yake nufin wani daga wa'annan, to fali illaha tabaraka wa ta'ala, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in tukazzibu, wato idan kuka ƙaryata ni ya ku mutanen Makka, to faqad fa haƙiƙa kuzziba umamin min qablikum, kenan al'ummomin da suka zo a gabaninku su ma sun ƙaryata annabawansu da ma'aikansu. Don haka wannan abu ba kaina ba faru. Kuma wa ma alar rasuli, ba komi ba ne ba yake ga ma'aiki illal balagul mubin, sai dai isar da saƙo a bayyane. Wannan bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana bashi labarin abin da aka wa annabawan da suka fice don ba da haƙuri ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده، إن ذلك على الله يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, awalam yarau, shin yanzu ba su gani ba, kaifa yubdi'ullahu al-khalqa, ya ne ne Allah ya fara halitta, can da babu su, ya ƙage su, ya halicce su. To wanda da babu kai ya halicce ka, ya za a yi bayan ka mutu ma dawo da kai ya gagare shi? Kaga kenan dawo ma ita ta fi sauƙi akan ƙagar da abu babu shi a da. To sun mai yu'iduhum, sannan Allah yu'iduhu ya maido shi ya tado shi kenan bayan mutuwa. Inna zalikal mazkuru, lalle wannan abin da aka ambata na daga halitta ta farko kuma da magana ta bi ta tado wanda ya mutu, to dukansu wannan alallahi yasirun, abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الله الخلق ثم الآخرة، إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu, ka ce musu siru, ku yi tafiya, filardi, a cikin ƙasa, fanzuru, ku duba, kaifa ba da alkalka, ya ne ne Allah ya yi ya fara halittoci waɗanda suka kasance gabaninku. Sun mallahu, sannan kuma shi Allah yunshi'un nasha'atal akirata, shi ne kuma hallau ya fara halitta waccan ta ƙarshe kamar yadda ya fara ta farko. Kenan inna Allaha, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, kadirun, mai iko ne.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Kuma yu'azzibu, yana azabtar da man yasha, wanda ya so ya azabtar da shi. Wa yarhamu, kuma yana jin kan man yasha, wanda ya so ya ji kanshi. Wa ilaihi, zuwa gare shi ne dai tuqlabuna, kuke komawa, wa ma antum bi mu'jizin, ko kin ba ku zama ba wa'inda za ku kucewa Allah. Lalle duk abin da ake gaya muku he ya riske ku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina, ku kin ha ba ku zama ba waɗanda za ku kaucewa Allah ga barin riskar ku fil ardi, a cikin ƙasa. Wala fis sama'i, haka kuma ba za ku iya kaucewa ba Allah a cikin sammai. Wa ma lakum, ba me ke gare ku, min dunillahi, koma da bayan Allah ba Allah ba kenan, babu wani koma da bayan Allah a gare ku, min waliyin, daga wani waliyi masoyi da zai hana a muku azaba. Kuma wala nasirin, ba ku da wani mai taimako da zai taimake ku ya hana Allah ya muku azaba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, kuma waliqa'ihi, hallau suka kafircewa maganar haɗuwa da Allah da Alƙur'ani ya faɗi cewa za a yi hisabi a tada mutane a wa kowa sakamako. To ula'ika, wa'annan, ya isu, su ne waɗanda suka ɗebe ƙauna, min rahamati, daga rahamata, inji Allah. Ula'ika, wa'annan, lahum azabun alimun, akwai wata azaba a gare su wadda take mai raɗaɗi.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون.
Fama kana jawaba qaumihi, wato jawabin mutanen shi shine ba da amsar su lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya musu cewa ku fasa bautar wani Allah, ku taho ku bauta Allah shi kaɗai. Amsar da suka bashi, illa an ƙalu, wai sai suka ce uqtuluhu, ku kashe shi, aw harriquhu, ko kuma ku ƙona shi. Kenan lokacin da ya kiraye su zuwa kaɗaita Allah, wannan ita ce amsar da suka ba da. Suka ce a kashe shi ko kuma a ƙona shi. To kuma fa an jahu Allah, he ku Allah ya tseratar da shi, minan nar, daga wutan nan, Allati qazafuhu fiha, wadda suka jefa shi a cikinta, bi an ja'alaha alaihi bardan wa salaman, aka sanya wannan wutai ta zama sanyi sanyi mai aminci ko. Inna fi zalika, a cikin wannan, la'ayatin, akwai wata aya, wato liqaumin, ga mutanen da yuminuna, suka yi imani, suka gaskata da kaɗaita Allah da kuma ƙudurar shi. Saboda kaɗaita Allah da kuma yarda da ƙudurar shi, wa'annan masu amfanar wanda ya yi imani da su.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Haka yake. Wa ƙala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce, Inna matakastum min dunillahi, lalle wa'innan abubuwan da kuka riƙa kuke bauta musu koma da bayan Allah ba Allah ba, ausanan gumaka da kuke bautawa, wanda kuke cewa wai mawaddatan, wai soyayya ce tsakaninku da ku da su, kama a habba ahadun uhudun hijaratan aw shajaratan aw kashbatan aw ma'adinan ja'alaha rabban faqad ka'annahum ya'buduna mahabbatahum, kamar yanda ɗayansu yake son wani ɗaya, wake cewa hijaratan duwatsu ko aw shajaratin ko kuma itatuwa, aw kashbatin ko kuma wato ganyayyaki, aw ma'adinin ko kuma ma'adani, ja'alaha rabban, suka sanya su suka zama musu ababen bauta, wai ka annahum ya abuduna, kai ka ce su suna bauta mahabbatahum, soyayyarsu. To duka wannan da kuka ce wannan soyayya ce tsakankaninku fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, to summa yawmal qiyamati, sannan ranar alkiyama, ya kafuru ba'dukum bi ba'din, shashan ku zai kafirta da shashi. Shi wannan wanda aka bi ya ce a'a, ni ba ni ba na ce ka bi. Shi kuma wannan wanda ya bi ya ce Allah, kamar yadda suka kuɓuta suka bar mu, Allah su ma ka musu azaba, ko kuma agawaina hum kama agawaina, Allah ka hallaka su kamar yadda suka hallakar da mu. Can kuma yake cewa taqatta'at bihimul asbab, ko he ga su suna yayyanke sabubba, hanyoyi waɗanda da suka haɗa su, he ga su suna yankewa, wa ra'aula azaba, saboda sun riga sun ga azaba. To haka ita ma ta wannan aya take cewa wa la'anu ba'dakum ba'dukum ba'dan, shashan ku kuma ya la'anci shashi. Wa ma'awakum, makomakku ga baki ɗaya, naru, ita ce wuta, ku wanda aka bautawa kenan da ku da kuka yi bautai. Wa malakum min nasirina, kenan babu a gare ku daga wani mai taimako wanda zai hana a muku azaba.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي.
Haka yake.
إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Lutu he ya gaskata Annabi Ibrahim lokacin da ya kirayi mutanen shi. To kenan amana Ibnu akihi Harana, dan ɗan uwan shi Harana he imani, shine Lutu. Wa qala Ibrahim, he Annabi Ibrahim ya ce inni ni muhajirun, zan yi hijira daga wajen mutane na, ila rabbi, in tafi wajen Ubangiji na. Kenan ila haisu amarani rabbi, in tafi inda Ubangiji na ya umarce ni. Wa hajara qaumahu, sai ƙauracewa mutanen shi. Wa hajara, yayi hijira, min suwadil Iraki, daga nan Iraki, ila Sham, ya tafi Sham. Ya ce shi wannan Allah wanda zan tafi inda ya umarce ni, to innahu huwal azizul Hakimu, lalle Allah mugwayi ne a cikin mulkin shi kuma gwani ne a cikin aikin shi. Karaja Ibrahimu min al-Iraki ila Sham, Annabi Ibrahim ya huta daga Iraki zuwa Sham. Wa qala, ya ce inni zahibun ila rabbi, ni mai tafiya ne wajen Ubangiji na, li'annahu, cewa shi kenan zahibun ila ɗalabi mardatihi, Mai tafiya ne zuwa neman yarda kenan Allah. Wa taqarrubu ilaihi, da kuma kusanci zuwa ga Allah. Allahu Allah laysa lahu makanan wala zamani. Allah ba shi da bigire kuma ba shi da wani zamani. Faman taqarraba ilaihi, duk wanda ya kusanta zuwa ga Allah, to fa huwa zahibun ilaihi, wannan mai tafiya wajen Allah ne. Allah yake cewa ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil, ko bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da na fulfulin dare hatta uhibbuhu, har na so shi. Marubucin firiya da tafsir ya ce to ga hadisin da tsayin shi kenan, shine hadisin ruwayar Bukhari. Wa alaikum assalam. To yake cewa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa ya kusanta gare ni da tsani ɗaya, to taqarrabtu ilaihi zira'an, zan kusance shi da zira'i guda. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ya kusance ni da zira'i ɗaya, taqarrabtu ilaihi ba'an, zan kusance shi da kamu guda. Kenan wa in atani yamshi, idan mutum ya taho wuri na yana tafiya, a taituhu har walatan, zan zo mishi da gudu. Izan abin da ake nufi, man tawajjaha ila Allah, duk wanda ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa huwa wannan fa zahibun ila Allah haisu kana, mai tafiya wurin Allah ne duk inda ya kasance. Ibrahimu, Annabi Ibrahim, safara ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa shi kuma ya kasidu ardu Sham, ya nufi ƙasar Sham. Kenan innahu huwal azizu, Allah mabuwayi ne a cikin mulkin shi kuma gwani a cikin aikin shi.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa wahabna lahu Ishaqa, he muka yi kyauta gare shi bayan Isma'ilu, muka ba shi ɗa Ishaqa. Wa Yaquba, kuma bayan Annabi Ishaq he muka ba shi Yaquba, kenan Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq ne. Waja'alna, he muka sanya, fi zurriyatihi nubu'ata, cikin zuriya Annabi Ibrahim muka sanya annabta. Wa kullal anbiya'i, dukkan annabawa, ba'ada Ibrahim, wanda suka zo bayan Annabi Ibrahim, min zuriyatihi, suna daga zuriya Annabi Ibrahim kenan. Ibrahimu, Annabi Ibrahim, a ɗahullahu, Allah ya bashi Isma'ila kuma ya bashi ɗaya Ishaqa. Isma'ilu, shi Annabi Isma'il, Abul Arabu, shine baban Larabawa. Wa Ishaqa, shi kuma Annabi Ishaq, Abu Yaquba, shine baban Annabi Yaqub. Wa Yaqubu, shi kuma Annabi Yaqub, huwa Isra'ilu, shine Isra'ilu. Kenan walidu bani Isra'ila kullum, shine baban banu Isra'ila gabaki ɗayansu. To kuma wani kitaba, hallau muka bashi littafi, kullul kutubul munazzala, dukkan littattafan da aka saukar daga wajen Allah, to nazalat fi zuriyati Ibrahim, an saukar da su ne a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. At-Tauratu, at-Taura, ala Musa bin Imran, an saukar da ita ga Annabi Musa ɗan Imran, min zuriyati Ibrahim. Shi kuma Annabi Musa ɗan Imran yana daga zuriyar Annabi Ibrahim. Wal Injilu, ita ma Injila, ala Isa bin Maryam, an saukar da ita ga Musa Isa ɗan Maryam. Kenan Annabi Isa ɗan Maryam shi ma min zuriyati Ibrahima, yana daga zuriya Annabi Ibrahim. Li'anna Maryam, lalle ita Maryam, min zuriyati Ibrahim, tana daga zuriya Annabi Ibrahim. Wal Zaburu, ita kwa Zabura, ala Dawuda, an saukar da ita ga Annabi Dauda. To shi kuma Annabi Dauda shi ma min zuriyati Ibrahim, yana daga zuriya Annabi Ibrahim. Wal Furqan, Alqur'ani, ala Muhammadin, an saukar da shi ga Annabi Muhammadu, shi ma sallallahu alaihi wasallam yana daga zuriya Annabi Ibrahim. Kenan alkutubul munazzalati, dukkan littattafai ababen saukowa, kullum dukansu, nazalat ala zuriyati Ibrahim, an saukar da su ga zuriya Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa atainahu, he muka bashi, ajrahu, ladan shi, fi duniya, a cikin duniya, Shine yabo kyakkyawa cikin dukkan ma'abutan addini. Wa innahu, shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, a lahira, la minas salihina, kuma hallau yana daga mutanen kirki, su ne waɗanda suke da darajatul ula, daraja maɗaukakiya.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am. Kuma ka ambaci labarin Annabi Lutu, iz qala liqaumihi, lokacin da ya faɗa ga mutanen shi, ya ce innakum latatuna alfahishata, yanzu ku kuna jiwa alfasha, shine duburan mazaje, ma sabaqakum biha min ahadin, wanda wani ɗaya daga cikin min al'alamin, daga talikai, bai rigai ku ba aikata wannan alfasha. Su ne farkon wanda suka fara aikata ta. A innakum latatuna rijala.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
A innakum, yanzu ku, latatuna rijala, kuna jiwa mazaje, wa taqta'una sabila, kuma kuna yanke hanya. Wa kanu ya'maluna a'malan sayyi'atan ghayra luwaɗi, suna aikata wasu ayyukan ma munana banda luwaɗin wannan ma. Sun kasance suna yanke hanya ga masu ficewa don su aikata alfasha da su. Wata tuna, kuna zuwa, fi nadikumul munkara, cikin wannan kiran naku wanda yake abin ƙi na alfasha. Kenan suna zama a cikin wato wannan kiran nasu, in aka yi wani baƙo sai su sanya wata alama wadda za a san cewa wasu baƙi sun zo. To wannan kiran naku na ƙi kuna zuwa ga kanshi, yana musu wa'azi kenan su gargaɗi su fasa wannan mugun hali nasu. To shi kenan shi ma ya zamana fa ma kana jawaba qaumihi, amsan mutanen nashi da suka bashi bata kasance ba illa an ƙalu, he cewa suka yi itina bi azabillahi, ba kana cewa ba Allah zai mana azaba, to zo mana da ita wannan azabar ta Allah in kunta, in ka kasance, minas sadiqina, daga cikin masu gaskiya.
قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاء رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ƙala, sai ya ce rabbi insurni, Ubangiji na ka taimake ni, alal qaumil mufsidina, ga mutane waɗanda suke masu ɓanna. Sai Allah ya karɓi addu'ar shi. Walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, lokacin da ma'aikanmu suka zo wa Annabi Ibrahim da bishara, mala'iku kenan sun zo suka mai alwa Annabi Ibrahim albishir da zai samu ɗa Ishaqa, kuma shi wannan Ishaqa zai aihi ɗa Yaƙub. Ƙalu, sai suka ce kuma inna muhliku ahla hazihi alqaryata, mu mun zo ne mahallaka mutanen wannan alƙarya. Kenan mala'iku suka ba Annabi Ibrahim labari cewa za su hallakar da alƙarya wannan ta Annabi Lut. Inna ahlaha, lalle mutanen wannan alƙarya, kanu zalimina, sun kasance azzalumai. Na'am.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ƙala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, inna fiya Luɗan, a cikinta akwai Annabi Lutu. Bi ma'ana Annabi Ibrahim yana hira da su, sai yake ce musu, kamar yake nuna musu kasa hallaka wannan gari, yana so ya ceci mutanen Annabi Lutu. Sai yake ce musu yanzu gari wannan in akwai mumini 80 kun hallaka shi? Suka ce a'a. Ya ce hal tuhlakuna baladan fihi 40 mumina, za ku hallaka garin da ke da mumini 40? Suka ce a'a. Ƙala, ya ce to garin da ke da mumini 10 kun hallaka shi? Suka ce a'a.
Ya ce to garin da ke da mumini uku ha kun hallaka shi? Suka ce a'a. Ya ce to garin da ke da mumini ɗaya ha kun hallaka shi? Suka ce a'a. To he ce inna fi haludan, a cikin garin akwai annabi Lutu. Ƙala he suka ce izal baladu fihi ludan wa huwa kenan mu'mina, a nan garin akwai annabi Lutu, shi kuma mumini ne, amma walakin sultanil uluhiyya, sai dai iko na uluhiyya Allah, iza arada amran, idan ta yi nufin wani abu, fala ya rubuhu shay'in, wani abu bai ya mayar da wannan abun, la kalilun wala kalimun wala habibun, wani badaɗayi ko kuma na Allah ko mai zance da Allah ko masoyi na Allah. To lama arada an yi hulika qauma lutin, lokacin da Allah ya yi nufin ya hallaka mutanen annabi Lutu, wa arada Ibrahim, Annabi Ibrahim ya yi nufin an ya ta'arrada li zalika, ya musu bijiro musu wannan magana, kila da buhe suka ce ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, a da an haza, kau da kai daga wannan zance, innahu ja amru rabbuka, ai al'amarin Ubangijinka ya zo. Wa kana arabu, wato larabawa, jahiliyun jahili, sun kasance yuharibuna Musa, suna yaƙar Annabi Musa, wa huwa nabiyullahi, shi kuma annabin Allah ne. Wahum kuffaran, su kuma kafirai ne, walakin fihi kinanata, ai a cikinsu akwai Kinana, kakanwa a kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arada he nufin an yad'u ilaihim, ya addu'a gare su, bil halaki, ta halaka, fa naha an da'awata alaihim, he aka hana ya addu'a kansu, li'anna fihim quraishan, wato dan mi? Dan a cikinsu akwai quraishawa wanda cikinsu ke da kakannin manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma a'ada Allahu ummatahu, lokacin da Allah ya wa al'ummar shi alƙawari bi nuzulil azabi, da sabkar azaba, minas sama'i, daga sama, aw min tahtil ardi, ko kuma daga ƙarƙashin ƙasa, ista'aza, he ne matsari, billahi, da Allah, a wajen Allah, li ummatihi, ga al'ummar shi. Wa yuziqa ba'dahum ba'sa ba'dan, he shashan siyar ka ɗanɗanar yaƙin shashi. Ka faƙala, he ce a'udhu bi wajhika, Allah ina neman tsari wato da ikonka, ka tsare al'ummata. Faƙala he ce jaral kalama, alƙalami ya riga ya gudana, ala zalika, akan wannan. Alkilafin lazi ya ka'u fi ummatin, saɓanin da ya afku a cikin al'umma, wal qitalu, da kuma yaƙi, ɗalaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi ya nemi Allah ya ka'u kan wannan abin ya afku, walakin sultanil uluhiyya. He dai iko na uluhiyya Allah ya riga ya zartar da abin. Kenan abin ba abu ba ne ba wanda zai iya fasuwa. Na'am.
ولما
Ƙala he ce na hannu a alamu, mu ne mafi sani biman fiha da waɗanda suke cikinta ita wannan gari na annabi Nuhu. La nunajjiyannahu, wallahi za mu tseratar da shi annabi Nuhu wa Annabi Ludu wa ahlahu da kuma mutanen shi wanda suka bi shi kenan. Illam ra'atahu, he dai matar shi Wahilatu, ita tana kana ta kasance minal gabirina, daga waɗanda za a hallaka su. Su waɗannan huma zaujata na biyu, waɗannan su biyu ne mataye ne na annabawa, kullum min huma kafiratun, kowace daga cikinsu kahura ce kuma sunansu yana kama. Akwai Wa'ilatu, wadda ake ce mata Wa'ilatu bil aini, da aini kenan, zaujatu Nuhin, mata annabi Nuhu, kafiratun, kafira ce. Kuma akwai Wahilatu, wadda ake ce mata Wahilatu bil ha'i, da ha'u kenan, zaujatu Lutin, ita ce mata annabi Lutu. To kun ji yadda rarrabewar sunayen nasu take.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Haka yake. Walamma an ja'at rusuluna Lutan, lokacin da ma'aikanmu suka je wa annabi Lutu, si a bihim, he bakin ciki da zuwansu. Saboda mi? Wadaqa bihim zar'an, Sai ƙirjin shi yayi kunci da zuwan wa'annan, saboda ya san in baki maza suka je ga abin da ake musu, su kuma ga su sun zo da siffan mutane kyawawa. Ashe su mutanen Annabi Lutu ba su san ba halaka su ce ta zo. Shikenan Allahu ya tajalla kaifa sha, Allah yana tajalli duk inda ya so. At-tajalli wahidun, tajalli ɗaya ne, walakinnahu ja'a bushra li Ibrahim, zuwan wannan mala'iku he ya zama albishir ga Annabi Ibrahim, tunda shi an mai albishir da samun yaya. Wa huzunan li Ludin, kuma he ya zama bakin ciki ga Annabi Lutu. Kenan al mala'ikatu, mala'iku, nazalu bi Ibrahima, sun sauka wajen Annabi Ibrahim, fa atahul bushra, he albishir ya zo mashi. Walamma atau li Ludin, lokacin da suka zo wajen Annabi Lutu, si a bihim, he bakin ciki da zuwansu. Kenan mazahar tajalli, bayyana tajallin wahidin ɗaya ce, amma haza tajalla lahul jamal, shi wancan an mai tajalli na jamala, shi Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Lutu, wa haza tajalla lahul jalali, shi kuma jalala ta bayyana gare shi. Kenan a tauli Ibrahima, suka zo ja Annabi Ibrahim, fasta bishara bihim, he wato ya samu albishir da zuwansu. Wa a tauli Ludin, suka zo ja Annabi Lutu, shi kuma fahazina bihim, sai ya yi baƙin ciki da zuwan shi. Kenan shine walan ma ja'at rusuluna Ludan si a bihim, kenan wa daqa bihim zar'a. Wa qalu, he suka ce la takaf, kada ka ji tsoro, wala tahzan, kada ka yi baƙin ciki, inna munajjuka, lalle mu za mu tseratar da kai, wa ahalaka, da iyalanka, ila mar'ataka, hede mataka. Kenan ahalaka, wa'ancan ahalinka su ne waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai. Banda matarka, ita matarka kanat minal gabirina, ta kasance daga wanda za su wanzu a azaba wannan.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Sai suka ce inna muha munziluna ala ahli hazihi alqaryati rijzan, mun zo ne mu saukar da azaba ga mutanen wannan alƙarya naka, bi mina sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, da abin da suka kasance suna fasikanci.
ولقد تركنا منها آية لقوم يعقلون.
Walaƙad haƙiƙa tarakna, min bari, minha, daga ita wannan alƙarya, ayatan, wata aya, bayyanatan, bayyananniya, shine gurbin rubujewarta, liƙaumin, ga mutanen da ya aƙiluna, suke da hankali.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa arsalna, mun aika, ila Madayana, ya zuwa garin Madayana. Wa muka aika musu? Akahum, ɗan uwansu, Shu'aiban, Annabi Shu'aibu. Madayana, ita Madayana ismu qaryatin, sunan wata alƙarya ce, sumiyat bi ismi bani ha, an kiraye sunan garin da sunan wanda ya gina ta, Madayana bin Ibrahim kenan, Madayana ɗan Ibrahim. Ibrahimu lahu arba'atu auladin, Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya huɗu zukuran mazaje. Isma'ilu, shi Annabi Isma'ilu, min jariyatihi Hajara, yana daga wannan baiwar tashi Hajara, ita ta aihe shi. Wa Ishaqa, shi kuma Ishaqa, min zaujatihi Harratu, yana daga matar shi wadda ake cewa Harratu, kenan Saratu. Eh, shine shi kuma Madayana, min zaujatin ukura, dan wata matan ne daban. To shine aka ce shi ma Madayana ɗan Annabi Ibrahim ne. Eh, to aka ce faƙala, he ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, ibudullaha, ku ji tsoron Allah, warjul yawmal akhira, kenan ku ji tsoron wato haɗuwarku da Allah wadda za a yi ta a ranar ƙarshe, ita ce ranar alkiyama. Ku so ku yi wannan haɗuwa da Allah kuna lamun lafiya. Wala ta asau fil ardi, kada ku yarda ku yi ɓanna, ku yi tafiya fil ardi, a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu ɓanna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Shikenan duka wannan galgadi da aka musu, dibi wannan dogon wa'azi ba, duk da haka fa kazzabuhu, he suka karyata shi, fa akazatuhumur rajafatu, ai ko he girgiza ta kama su.
Fa asbahu, he suka waye gari, fi darihim, cikin gidajensu, ba jasimina, suna gurfanannu a bisa gwiwoyinsu, duka suka mutu.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa alakana adan, kuma muka hallakar da adawa, wa samudan, da samudawa, qad tabayyana lakum, haƙiƙa ta bayyana a gare ku hallakar su, min masakinihim, daga gidajensu kenan, bil hijri baina Yaman wal Hijaz, a nan hijir tsakanin Yaman da Hijaz, asar diyarihim, guraben gidajensu, mawjudatan, samamu ne, ila yawmina haza, har ya zuwa wannan ranar ta yau. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan sai ya ƙawata musu ayyukansu na kafurci da sabo, fasaddahum anis sabili, he toshe su suka bar hanyar gaskiya, wa ma kanu mustabsirina, bisu zamba ma'abuta basira, kenan ya toshe su bisa fahimtar wacce ce ita hanyar ta gaskiya.
وقارون وفرعون وهامان.
Na'am.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa ƙaruna, annabi ƙaruna, Allah, eh? Ni kace?
Kafiri ƙaruna.
Eh, shi fa. Wa ƙaruna, wato ƙaruna, ahalaka Allahu ƙaruna, ƙwarai fa Allah ya halakar da ƙaruna. Kenan wancan ƙaruna wanda muka yi bayani jiya ko? Babban kahurin wannan na wanda bayan Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da Fir'auna kuma ya koma ya da shi. Eh, wa Fir'auna, da kuma Fir'auna wanda ya zo kenan kafin shi ƙarunan ya zo. Wa Hamana, da kuma wazirin nan hallau. Ka gani na shi Fir'auna shine Hamana, nizami kenan na Qur'ani. Can jiya an ba da kissoshin kissar shi da yadda aka yi ƙasa ta haɗiye shi. To kuma yanzu da aka yi wannan zane hallau gashi sai aka zano shi a cikin jimlar wa'annan mutane. Walaƙad ja'ahum Musa bil bayyinati. Haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu fa da hujjoji bayyanannu. Ka gani, fastakbaru, sai suka yi girman kai, fil ardi, a cikin ƙasa. Da suka yi girman kai a cikin ƙasa, wa ma kanu sabiqina. Aikwa su ma wa'annan ƙin da muka gaya muku, su Ƙaruna su Fir'auna, da suka yi girman kan, ai ba su tserewa ba azaba wannan ta Allah. Don haka Allah dai yana ƙara yin gargaɗi ne mu tabbatar da cewa fa waɗanda suka himu ma ƙarhi da lahiya da yawan dukiya da iko, ga yadda Allah ya da su. Na'am.
وكلا أخذنا بذنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من كسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Fa kullan, dukkan wa'annan wanda aka ambata, a kazna mun kama su kenan, a kazna mun kama kowanne, bi zambihi, da zunubin shi, Allah ya hallakar da su da zunubansu. Fa minhum, daga cikin su, man arsalna alaihi hasiban, akwai wanda muka aika iska a gare shi ta wato hallaka su, kamar mutanen annabi Lutu. Wa minhum, akwai daga cikin su, man akazatuhu sayhatu, wanda tsawa ta kama su kamar samudawa. Wa minhum, akwai daga cikin su, man kasafna bihim al-arda, wanda muka sa ƙasa ta haɗiye su kamar ƙaruna. Wa minhum, akwai daga cikin su, man agaraqna, wanda muka dirmiyar da su a cikin kogi kamar mutanen annabi Nuhu da Fir'auna da kuma mutanen su. Wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah fa bai zalunce su ba ya musu azaba ba tare da laifi ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, he dai su kyan sun kasance kawunansu ne suka kasance suna zalunta.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
A masalar lazina takazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙa koma da bayan Allah ba Allah ba ababen bauta, su ne gumaka, to ka masalil ankabuti, kamar misalin wato tautau ne kenan, ittakazat baitan, wannan tautaukin he ta yi gida. To wannan gidan da ta yi, ka gani, ai gidan tautau gida ne wanda komin gani ake yi. To haka misalin bauta waɗanda suke bauta wa nan Allah kenan. Wa inna awhanal biyuti, ai mafi raunin gida, la baitul ankabuti, shine gidan tautau ko, law kanu ya'lamuna, inda sun kasance sun yi sani. La da fa'u harran wala bardan, shi gidan tautau bai ya tunkuɗe sanyi, bai tunkuɗe zafi. Kazalika asnam, haka gumaka, la tanfa'u, ba ta amfanan mai bauta mata, kuma ba ta cutar da wanda bai bauta mata ba. Na'am.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Inna Allah, lalle Allah ya alam, ya san ma tad'una min dunihi, abin da kuke kira koma bayan Allah ba Allah ba, min shay'in, daga wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya alam, ya sani, anna abidun gairin lahi, wanda yake bauta wani Allah kenan, la abudu shay'an, kawai ba komai ba ne ba yake bauta kenan sai kayan banza. Wa huwa azizu, Allah gwani ne a cikin mugwayi ne a cikin mulkin shi, kuma gwani ne hakimin kenan, gwani ne a cikin aikin shi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Haka yake. Wa tilkal lamsalu, wannan misalai waɗanda suke a cikin Alƙur'ani, na diribu halin nasi, muna sanya wannan misalai fa ga mutane ne. Amma wa ma ya aqiluha, ba kowa bai ke hankalta wannan misalai, illa al'alimuna, he waɗanda suke masana. Waɗanda suke masana su suke fahimta wannan. Tilkal amsal, wannan misalai da raba Allahu, Allah ya sanya wannan misali, amma wa ma ya aqiluha illa al'alimuna, ba kowa bai ke hankalta wannan he masana. Lam yaqul, bi faɗa ba ya ce wa ma ya alamuha illa al'aqiluna. Ka gani, bi ce ba ba kowa bai ke sanin ta he masu hankali. A'a, da annan nasa, lalle su mutane, mutafawituna, wa masu tserere ne, minhum, daga cikinsu, gairul uqala'a, akwai wanda suke ba masu hankali ba. Wa minhum uqala'a gairul ulama, a cikinsu akwai masu hankali amma kuma ba malamai ba ne. Wa minhum uqala'a ulama, daga cikinsu akwai masu hankali kuma malamai. Wa kullu alimin aqilun, kenan duk malami mai hankali kenan, wa kullu alimin, duk kowane masani, aqilin, an ce mai hankali. Amma wa laysa kullu aqilin aliman, ba kowane mai hankali ba ne ba kuma yake zama malami. Fa ala haza, akan haka ne ya ce wa ma ya aqilu ha illa al-alimuna, ba kowa bai ke hankaltar ta he masana. Kenan al'alimuna, waɗanda suke masana, humul lazina yatadabbaruna, su ne waɗanda suke lura, fi ayatin lahi, a cikin ayoyin Allah, wa yarji'una ila Allah Tabaraka wa ta'ala, su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan tafi'una, su amfana, kuma wayan fa'una gairuhum, hallau su amfanar da waninsu. Na'am.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Haka yake.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqallahu samawati, Allah ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, da gaskiya. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayatan, akwai ayoyi waɗanda suke nuni a bisa iko na Allah, lil mu'minina, ga mu'minai.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Utulu, ka karanta, Ma uhiya ilaika, abin da aka yi wahayin shi gare ka, minal kitabi, daga littafi, shine alqur'ani. Wa aqimis salata, ka tsaida sallah, inna salata, lalle sallah fa tanha, tana hani, anil fahsha'i, akan alfasha, wal munkar, da kuma abin ki. A min sha'aniha, yana daga sha'anin sallah, ma damal mar'i fiha, mutukar mutum ya dawwama a sallah to zai bar sabo. Wala zikirullahi, zikirin Allah, akbaru, shine mafi girma, min gairihi, daga wani shi, min da'ata, daga bin Allah. Wallahu, Allah, ya alam, ya san, ma tasna'una, abin da kuke aikata, fa yujazikum bihi, zai saka muku da shi. Kenan amara Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni bi iqamis salati, da tsaye da sallah. Wassalatu, ita sallah, wato nassil qur'ani, nassi ne na alqur'ani yayi bayani, ya ce annaha tanha anil fahsha, ya ce lalle ita sallah tana hana alfasha, wal munkar, da abinki. Kana shabun, wani yaro ya kasance, fi zamanin nabi, a zamanin annabi wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Faƙala, ya ce kaifa ihsanihi, kenan aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wannan yaro, aka ce ai ga matsalar shiga, shi yana aikata laifi. Sai ya ce to ya kyautatawa shi take ga sallah? Ƙila lahu, he aka ce huwa muhsinun li salatihi, yana kyautata sallar shi. Ƙala, he manzo Allah ya ce inna salatahu, lalle sallar shi, satanhahu anil fahsha, za ta hana shi alfasha. Wa ba'da zamanin, bayan wani zamani, a qala'a amma kana alaihi, he ya yanke ya bar aikata wannan laifi, wastaqama dinahu, he ya tsaida addinin shi. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallam tanhahu salatahu an irtikabil kaba'iri, duk wanda sallar shi bata hana shi ba aikata manyan laihika, to falaisa lillahi min hajatin fi salatihi, kenan Allah bai buƙatar sallar shi, batta cika kenan, in tana cika tana hana albasha. Kana wahidan min as-salihin, wani mutum daga mutanen kirki yana da wata mace ita ma ta ƙwarai. Fa ata fasikun, he wani fasiki ya zo mata, farawa da hahe ne mai ta annafsi haka kanta. Fa qalat lahu, he ta ce mishi na'am, zan amince ma da abin da kake so, amma ta ce tubuɗi ni shay'an, kaman biyayya akan wani abu. Qala laha, he ce mata kulli ma turidina a yahu laki. Ta ce duk abin, ya ce mata duk abin da kike nihi to fa zan miki biyayya a kan shi. Ƙala ta ce salli, ka yi sallah ma'a zauji, tare da mijina, 40 yawman, kwana 40. La ta futuka maktubatin, kas da sallar farilla ta kubce maka, kalfahu, a bayan shi, muddata 40 yawman, kwana 40. Wa ba'da zalika, bayan wannan, irji'i ilayya, he ka dawo wajena, falaka ma turidi, he in baka abin da kake nema. Fashammara, wannan mutumin yadda zame damtse, wala zama saliha, ya lazumci wannan mijin nata na kirki. Eh, la ya fariquhu laylan, bai rabuwa da shi, lailan wala naharan, dare ko rana. Kenan kullama da kalal waqtu, ko da yaushe lokacin sallah ya shiga, tawadda a he yayi sallah, wa sallama as-salihu, he yayi alwala ya sallah tare da wannan mutumin kirki. Fi asna'i tilkan mudda, cikin tsakiyar wannan lokacin tun ma bai cika ba, ta'arradat lahul mar'atu, he macen ta zo mai. Da ta zo he ta ce to kai ya? Qala laha, he ce a ala hajati la hajati li fi zalika, ya ce ban na buƙata. Kenan sallah ta hana wannan aikin. To shine inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kenan was salati, isar ta sallah, hiya afdalu, ita ce mafificin ma shara Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Was salatu, ita sallah, min al-islami, a musulunci kenan, bi manzilatin ra'as min al-jasadi, matsayin sallah a musulunci ta kaman matsayin jiki ne, matsayin kai ne a wajen jiki. Ya in aka yanke kai, to haka sallah in babu ita babu musulunci. E, wa awwalu ma yanzuru fihi yawmal qiyamati, farkon abin da za a yi duba A cikin shi ranar alkiyama as-salat, ita ce sallah. Wala siyan masalatu fil jama'a, musamman ma sallah a jama'a. To lalle inna salata, lalle sallah, tanha, tana hani, anil fahsha'i, akan alfasha, wal munkar, da abin ki. Wala zikirin lahi, zikirin Allah, akbaru, shine mafi girma. Zikirin lahi, zikirin Allah, akbaru min gairihi, shine mafi girma daga wani shi, min jami'i da'ati, daga sauran abubuwa na bin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adillukum ala afdali a'malikum, in shiryar da ku a bisa mafificin ayyukan ku, azkaha, mafi tsarkakarta, inda Allah, a wajen Allah ta'ala, wa khairul lakum min infaqi zahabi, kuma wanda yafi alkhairi gare ku daga ciyar da zinariya, wal waraqi, da azurfa, wa khairul lakum, kuma abin da yafi alkhairi a gare ku, min an talaqul aduwa, ku haɗu da wato mukiya, tadribuna riqabakum, su bugi wuyanku, wa yadribuna, tadribuna riqabahum, ku bugi wuyansu su bugi naku. To zikirin lahi tabaraka wa ta'ala shine ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau masha ahadan, da a ce ɗaya zai tafiya, min magribi shamsi ila mashriqiha, daga muhudar rana zuwa mafaɗarta, yunfiqu zahaba, ya ciyar da zinariya, wal fiddata, da azurfa, yaminan wa shimalan, dama da hagu, wa zahaba ahadin, kuma wani ɗaya tafi, min mashriqi shamsi ila magribiha, daga mafaɗar rana zuwa mahudarta, ya diribu bi saifihi, yayi yaƙi da takobin shi, yaminan wa shimalan, dama da hagu, lakana afdalu minhuma, da ya kasance wato mafifici daga waɗannan, man zakara Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wala zikirin lahi, zikirin Allah, akbar, shine mafi girman sauran ibadu. Izan zikirin lahi, zikirin Allah, akbar min kulli ibadatin, shine mafi girma daga kowace ibada. Haza tawilu, wannan shine tawilin. Wala zikirin lahi, zikirin Allah, lakum, a gare ku, akbar min zikirikum lahu, kenan shine mafi girma daga ambatanku. A ana jalisu man zakarani, ni ho ina zama da wanda ya ambace ni, inji Allah. Fa in zakarani, idan mutum ya ambace ni, fi nafsihi, a ran shi, zakartuhu fi nafsihi, in ambace shi a cikin zati na. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin wata jama'a, zakartuhu fi mala'in, in ambace shi a cikin wata jama'a, khairun min mala'ihi, wadda tafi daga jama'ar shi. Kenan zikirin Allah, wato izan zikirin lahi akbaru min zikirin abdi, kenan zikirin Allah ya fi zikirin bawa. Wa zikirin lahi lil abdi, zikirin Allah ga bawa, huwa sababu fi zikirin abdi lillahi, shine dalilin ambatan wato Allah ga bawa. Kenan nan da aka ce wala zikirin lahi akbaru, ana nufin ambatan Allah ya yi ambatan bawa. Ai ce ai fa zukuru ni he ce azkurkum, ko ambace ni he ce in ba ku lada. To wannan ladan da zai baka ya yi ambatan naka, shine ita wannan aya take yi. Ma yumkinu anna al-abda yazkurullah, shi bawa yana ambatan Allah, illa idza kana mazkuran inda Allah. Kenan kaga lokacin da ya kasance shi abin ambato ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kenan Allah ya ambace shi. Wa adnal maratib, mafi wato mafi kusan martabobi shine zikirin lisani, zikiri da harshe. Wa iza stamarra ala zikri bil lisani, yayin da ya shuɗe akan ambatan Allah da harshe, kenan wasala he sadu ila zikiri ma tafakkur bil qalbi, zuwa zikiri tare da tunani da zuciya. Wa iza stamarra ala zalika, lokacin da ya shuɗe akan haka, wasala ila zikiri, he sadiya zuwa zikiri ma'al gaibati amma siwahu, tare da fakewa ga barin wani Allah. Wa iza stamarra ala zalika, yayin da ya shuɗe a bisa haka, wasala ila halatin, he sadu ya zuwa wani hali, ya kuna zikiru, wanda shi zikirin zai kasance wa zakir wal mazkur wahidin kenan. Da wanda aka ambata da shi wanda da wanda ya ambatan da wanda aka ambata sai su kasance ɗaya. Fa hunaka tajiddu anna zikrillahi akbar. Kenan a nan ne zaka samu ambatan Allah Shine bawa shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah ya san abin da suke aikata. Wa yajazikum, zai saka muku bihi da shi. Bala budda, babu makamin zikirin lahi tabaraka wa ta'ala, daga ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Azzikiri, zikiri, miftahul wilaya, shine mabudin wato walitaka. Wala budda, babu makamin suhbati ahlillahi, ka abuci mutanen Allah. Wal iqtida'u bihim, kuma kai koyi da su, wa takalluki bi akhlaqihim, kai ɗabi'a da irin ɗabi'arsu. Wa nanu, mu yanzu, fi zamanina ana, a zamaninmu wannan, almusanibu diniya, wato dangantaka kenan, mukamai na addini, ju'ilat irsan, wai wasu sun maida su gado. Wata jiddu man la alama shay'an, zaka samu wanda bai san komai ba, walam yaslik dariqan, bai shiga hanya ba, faqad kawai ya kenan ya taza'amul mushaikata. Eh, zaka samu mutumin da bai san komai ba, bai shiga ɗariƙa ba, amma yana cewa shi shehi ne. Wa yaqulu abi fulanin, yana cewa babana wani, au jaddi fulanin, ko kuma kakana wani. Kagan ana karanta wannan ilimin ai ai hankali. Akwai su ko wanda ya su yin karatu. Da Allah ya taso wani a gari ya yi karatu, ya yi irin ya kwashi karatun uwayensu, sai su riƙa ai mu ne ɗiyan shehunne, mu ne ƴan asali, shi uban ya ba shehi ba ne. To ka ji abin da shi shehin yake ba. Eh, mu da uwayenmu da kakanninmu ma shehunnai ne. To wannan ba shi ba ne ba natija. Kana wahidan minas salihina. Wani daga mutanen ƙwarai mata ya mutu, fa aradu khalifata anhu. Sai aka yi nihin a sanyawa zai zama khalifan shi. Sai wani mutum ya tashi ya ce ai ni ne aula bi khilafatihi, ni na hi cancanta da zama halifan shi. Da anni lazamtuhu 40 sanatan, dan ni na lazamta da shi, na zamna da shi shekara 40. Ma faraktuhu faqad, ban taba barabuwa da shi. Qala nahanu, he su mutanen suka ce nuridu ilman wa amalan, ilimi muke nihi da aiki. Eh, ba wai kai dan wane ba ne. Eh, duka wannan kaga abubuwa ne a rubuce. Ta yake cewa me yake cewa bina bisika la bi asilika kun sharifa fa ma yakfi min sharafil wuladu. Ko haka Shehu Ibrahim ya faɗi a tafsirin al-Arabi annal ilma huwa al-ilam. Imam yake cewa ka zama maɗaukaki da kanka ba da asalinka ba. Dan me fa ma yakfi min sharafil wuladu, ɗaukaka aihuwa ba ta isar ka. In kai kana ɗan wa malam wane ko shak wane, in ba ka yi ba karatunsu to kai ba su ba ne. In ba ka ɗauki ba hali irin nasu kai ba su ba ne. To shine yake cewa wannan mutumin he zo ki takama da shi ya daɗe yana kaza, shine ya zamna da shi shekara kaza. Sai aka ce a duka wannan hauragiyar ba ita ba ake so, ilimi da aiki. Kenan man la alamul ilma, duk wanda bai nemi ba sanin ilimi, wa yastaqima, kuma ya daidaita a hanya, kenan manya alamul ilma, wanda ya nemi ilimi, wa yastaqima, ya daidaita a hanya, to na qitadi bi amalihi, shi za mu koyi da aikin shi. Na la nuridi mujarradal musahaba, ban mu nihin wai tsiryantacciyar zama. Duk tsawon zaman da kai da masani, in dai baka ɗauki ba sanin shi, ai shi kenan. Qalu dole suhuba, suka ce tsawon abuta ma'a shaiki tare da shehi dalilin shine dalili ala annahu mustahiqqu lil khilafa, yake ganin ya cancanta ya zama halifa. He suka ce na'am, he aka ce to hazihi barzat shaykh, ga wannan kinshi nan da yake hawa gode shi. Ra'aynahu, mun gan shi yarkabu hana hawa muddata 40 sanatan, tun shekara 40. Wa ilal ana, yanzu ma har yanzu ma ga ta nan tana nan. Kenan la nurida haza, ba wannan ban muke nufi, inna ma nuridil ilma wal amala, ilimi da aiki muke nema. Wa haza huwa al haqqur rajul, wannan shine haƙƙin mutum. Sahibur rajul 40 sana, wato abokantakan mutum a ce ka zamna da wani shekara 40.
Kenan baka ɗauki ba ilimin shi a wannan tsawon abubuwan, baka ɗauki ba irin halin shi, to aka ce wannan fa ba zai maka amfani ba. Bi nafsika la bi aslika kun sharifa. Izal udu lam yusmir. Lokacin da icce bai yi ‘ya'ya ba, to shi kenan wa in kana shu'batan minal musmirati, ko da ya kasance yana daga yankin itatuwan da suke yin ‘ya'ya, kenan i'taddahu nasu lil haɗab, mutane za su tanade shi don dahuwa. Ba haka nan ba ne? An je man daji, malam, ku ne masu aikin kwari, sai aka ce wannan mangwaron ya bushe, ganyen ma ya bushe, ya karmashe, ƙarshen shi. To haka nan ne. Fa ma hasabul mawrusu la darra darrahu bi muhtasabin illa bi akar muktasab. Fa ma yasudul mar'u illa li nafsihi wa in udda aba'un kiramun zu hasab. Kenan takaman mutum ya ce ya sha nonon gida kaza ko yana da dangantaka da gida kaza, aka ce ba wannan ba. A ko da aka ce, ko da mutum wannan fa ma yasudul mar'u illa li nafsihi, mutum bai ya zama shugaba he da abin da ya aikata na ƙoƙari, wanda ya biyayya ga mazaje ya ɗauki wannan ilimi. Amma ɗaukakai dangantaka bata isar da mutum komai, sai in ya ɗauki hali irin na kenan irin wannan mutanen ko. Shine kissar da za mu rihe da ita ta sharifin wannan ko, wanda aka ce shi wani bawan Allah ne. Wannan bawan Allah ya yi hidima a cikin addinin musulunci, kuma baƙi ne, sai ya zama babban shehi. Da ya zama babban shehi, duk inda ya nufa in aka gan shi sai a riƙa cewa ga jikan annabi. Shi kuma ita ma Shehi Ibrahim ya kata a tafsiratul Fi annal ilma huwa imam.
Allah ta'ala anhu.
Shikenan, shi kuma wannan gashi balarabe fari kal, kuma giya yake sha. Shikenan sai suka gamu da wannan mutumin, bakin mutumin wannan wanda ya zama babban shehi. Balaraban wannan ya shayo giya, sai ya kama hannun wannan mutumin, sai yake jijjiga shi, sai yake ce mishi: "Kalla ka baki dan baƙaƙe, ga ka leɓenka baƙi, fuskarka baƙa, hannunka baƙi, ƙafarka baƙa, amma ga ni ni jikan annabi, fari sal balarabe, ni sharifi, amma duk inda aka ganka sai a riƙa cewa ga jikan annabi nan, ni ba a ce mun jika annabi." To shi kuma yana da daraja shi wannan shehi. Muridai suka taso za su bugi sharif. Ya zo yana gaya shehi magana, he sharifi ya ce a he shehi ya ce kan ku taɓa shi, jinin annabi. Da ya hana a taɓa shi, sai ya ce mishi: "Sharif, Allah huci zuciyarka. Amsa wannan tambayar taka da wannan abin da ka faɗi," ya ce, "ni na karanta abin da aka aiko kakanka da shi, shine Alƙur'ani. To a cikin wannan Alƙur'anin da aka aiko kakanka da shi, sai na ɗauki halaye na daga duka ɗabi'un kakanka yadda yake yi, da zamanya da mutane da dukkanin mu'amalolin shi, he na ɗauki wannan mu'amalai ta kakanka da halayen shi nake koyi da shi iya gwargwado. To da nake wannan halin irin na kakanka, sai hasken kakanka ya bayyana a jikina. In aka ganni he a ɗauka ni ne jikan kakanka." Ya ce kai kuma he ka ɗauki mugun hali irin na kakana, kuma he kake yin aiki irin na kakana. Shi kenan he duhun kakana ya bayyana a jikinka, in aka ganka he a ɗauka kai ne jikan kakana. To kaji banda abin. Eh, to kaji amsa da ya bashi. To wannan haƙiƙanin aiki kenan. Eh, to ya yi kyau. Gafarta mana.